أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قضى ألا نعبد إلا إياه، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وبعد، والسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 11 ga watan Ramadana, hijira ta 1442, wanda kuma shi ne 23 ga watan huɗu, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2021. Dan ba manta ba, a jiya mun tsaya aya ta 16 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Saba. Yau za mu tashi aya ta 17, faɗin Allah ta'ala: zalika jazainahum bima kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجزي إلا الكفور وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin mutanen birnin Saba da ni'imar da Allah ya musu. Bayan wannan ni'ima da Allah ya musu ta wannan dam da aka yi, suna noman rani kowane lokaci, da ƙarshe sun kafirce wa Allah, sai Allah subhanahu ta'ala ya zo ya aiko ruwan babban kogin da zai fito daga ƙasar Indiya zuwa yankin su ainihin Madagascar, sai ya shiga ta yankin su ga baki ɗaya, ya rugurgu da wannan ainihin dam ɗin nasu. Da haka da ruwan ya shiga ya yi ambaliya, sai ya fita ya sake fadawa cikin jan kogi, wato ruwan Maliya da sauransu. Shikenan, da ƙarshe abin da suke samu na kayan noma sai ya koma bai wuci magariya ba da ainihin goruba. To a mai da mutanen da suke cin apple da dabino da ainihin roman da abarba da aiba, a ce sun dawo sun tare kayan bauri, wannan sakamako ne daga Allah. Sai Allah ce: zalika jazainahu, wannan shine abin da muka musu sakayya da shi, bima kafaru, ta dalilin butulce mana da suka yi. Kamar da yake cewa: wa daraba lana masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna فذاقها فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Allah ya ɗanɗana musu ainihin yunwa ta dalilin abin da suka aiwatar. To su ma ta dalilin abin da suka yi, Allah subhanahu ta'ala ya karya wannan dam ɗin, ruwan ya tsiyaye, ya yi ambaliya, ya kashe da kashewa, ya bar su kuma guri ya zama sahara da baki ɗaya. Waja'alna bainahum, sai muka sanya tsakaninsu, wa bainal qura allati barakna fiha, da alƙaryun da suke tsakaninsu, irin su Tuba'il Yamani, sarkin Tuba'il Yamani, su ne birane da ke kusa da su. Amma da ƙarshe sai aka sanya masafa mai nisa tsakaninsu, shi ne waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha, wanda da can ruwa da bishiyoyi, ƙasashen ƙasar Sham da suke tafiya suna kasuwanci, ƙuran zahiratan, wanda idan ka ganin su daga Yemen zuwa ƙasar Sham suke wannan tafiya. Ya ka ɗauki Sham a wancan lokaci ita ce ƙarshen Asiya ta arewa, ƙasar Yemen kuma ita ce ƙarshen ƙasashen Larabawa ta kudu. Amma duk da haka suke tafiya suna kasuwanci, su bar wannan su tashi daga can da can. Wa qaddarna fiha sayr, muka ainihin takaita musu tafiya. Wancan lokaci sai ka yi tafiya daga Yemen zuwa ainihin Suriya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. In ka tashi ma baka da buƙatar abinci cikin tafiya. Allah ya takaita musu tafiya. To amma da ƙarshe da suka ga Allah ce: siru fiha layaliya wa ayyaman aminin, ku yi tafiya da rana, ku yi tafiya da dare, harkokin hanyoyinsu suna tafiya ba su tsoron komi, amini, suna amintattu. Inda dare suka tashi za su tafiya ba sa tsoron yan fashi.
Idan da rana za su yi tafiya, ba sa tsoron 'yan fashi, suna tafiya cikin aminci. Da dare su yi tafiya, da rana su yi tafiya. Amma sai manyan 'yan kasuwa suke cewa Allah, me suka ce?
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
To ana nan yadda su waɗannan 'yan ƙananan 'yan kasuwa da matsakaita da masu kuɗi, kowa zai iya tafiya ya odar kaya ya kawo. Amma sai manyan masu kuɗi suka ga kowane karabiti zai je ya odar kaya ya kawo kuma ya ci riba. Sai suke ganin cewa ya Allah, faƙalu rabbana ba'id, Allah ka nisanta tafiya tsakanin baina asfari na tafiyar mu da ƙasar Yemen zuwa ƙasar Sham, ya kasance tafiyar sai wanda ya isa. Da can ba a da buƙatar abinci, ba a da buƙatar kayayyakin sufuri idan za a tafi, amma yanzu kana ji kana gani, kana da ƙaramin jari sai ya ƙare a tafiya. To su kuma masu babban jari sai su je su sawo kaya, in ma suka zo suka ajiye wata 6 in ba su sayar ba, ba su da hasara saboda suna da kuɗi. Amma kai kuma mai ƙaramin jari idan ka je ka sau kaya bai yadda dai bai shiga ba, to sai ka cinye uwar ma in baka yi hankali ba. To sai suke ta fatan cewa Allah ya tsananta wahala a wajen tafiya daga ƙasar su zuwa ƙasar Sham inda za su tafi, saboda ainihin girman kai. Wa zalamu anfusahum, sai suka zo suka zalunci kansu, tunda su masu kuɗi suke da dawa kai suke da raƙuma na hawa, tunda raƙumi za ka hau sauka min asqalihim ila baladin lam takun balighi illa bi shaqqil anfus. Amma talaka wata irin raƙumin sa na hawa ne sai na ɗaukar kaya. Amma yanzu wani yana da raƙumi sama da 100 wanda zai aje a kawo masa kaya, ya biya bayi, ya biya duk abin da ake buƙata ya kawo. To abin da suke so kenan. Kamar dai irin a yau za ka ce manya-manyan masu kuɗi sai su nemi a rufe boda ko a sai a ba aje. Yanzu akwai wanda zai iya sayan mai ya aje, ya aje shi sai ya yi tsada sai ya sayar. Ko da naira 10 10 ya samu a lita abin da ya saya. To yanzu shi kenan, talaka kuma sai su ta tsuwa, ana cewa ba mai ba kaza. Waɗansu kuma dala za su zo su saya in ana lokacin gab da aikin haji, sai su siyi dala su aje, wanda kowa yana buƙatar dalan ta wajen nan. To in aka sayi dala aka aje, sai ga cewa naira kullum tana ƙasa. Har yanzu irin tafiyar za ka cewa kullum naira ƙasa take tafiya, saboda waɗansu masu kuɗi su sai dala, sai da ƙananan 'yan kasuwa 'yan canji ba za su samu ba. Tunda yanzu ma maganar zargin da ake yi irin 'yan ta'addan nan, ana cewa an kama kusan mutum 400 'yan kasuwa a wata Kaduna, Abuja, Neja, Zamfara, Maiduguri, wanda da hannunsu suna taimakawa 'yan ta'adda. Kana da sana'a da kasuwancin, kana canji kuɗin ƙasa da ƙasa, a ce wai an same ka da hannu dumu a cikin irin wannan. A ga wannan abu da ya zama gaskiya gaskiya ba su kyautata ma kansu ba, ba su kyautata ma yankunansu ba, su kyautata wa ƙasarsu ba. Allah ya kyauta. To haka su ma wannan mugunyar addu'a suka yi, kawai ya kasance a zo a samu tafiyar ta yi tsayi wanda ba kowa zai iya ba, in bai na asfari. Allah ce da ƙarshe wa zalamu anfusahum, da suka zalunci kansu ta dalilin kafirci, fa ja'alnahum ahadith, sai muka sanya su suka zama labari, kamar yanzu yadda muka ba da tarihin su kenan. Allah ya rugurgu da su, shine wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, ya daidaita su dukkanin daidaitawa. Da suna cikin ƙasar Sham, amma tun da yanzu babu harkokin noma, babu harkokin kasuwanci, to sai kasance mutanen Ausi da Kazraji sai suka tashi da baki ɗaya, sai suka bar ƙasar Yaman suka je Yasrib, Madina suka zauna. Waɗansu ainihin Jurhum suka bar ƙasar Yaman suka tafi gefen Makka suka zauna. Gasasina suka tashi suka je ƙasar Sham, duk gefen dai da za su samu ruwa. Da mutanen da suka tafi Oman, Hadramaut, suka bar yankin ƙasar Sham da Sana'a Sai da wannan mugunyar addu'a da suka, Allah ya ɗora musu talauci, Allah ya ɗora musu fari, Allah ya ɗora musu duk wani abu. Ƙasarsu da suke ganin dausayi sai ta zama sahara ga baki ɗaya. Shine daidaita su da Allah ya yi, ɗaukar su daga wannan gari zuwa wannan gari, suka zama ƙabilu daban-daban. Shine Ausu da Khazraj suka je ainihin ƙasar Madina, Gasasina suka tafi Sham, Ursu bi Aman su kuma suka tafi Oman, haka waɗansu suka tafi Tuhama. Sai wannan shi ne yasa Laraba suka yi watsa a duniya. Allah yake cewa inna fi zalika, a cikin wannan labari abin da ya faru, la ayatin, akwai abin lura, amma ba ga kowa ba, li kulli sabbarin, ga masu haƙuri. Duk wanda ya kasance yana haƙuri tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, ya bar saban Allah, ya yi haƙuri akan bin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sai masa sakayya mai kyau. Shine shakur, masu yawan godiya. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min, abin shawa ga al'amarin mu'mini, inna amruhu kulluhu khair, dukkanin al'amarinsa alkhairi ne. Idan abin farin ciki ya same shi, shakara fa kana khairan lahu, sai ya gode ma Allah, sai zama alkhairi a gare shi. Idan kuma dara, talauci da wani abu ya same shi, shi kuma sabara, sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai zama alkhairi a gare shi kenan. Kaga wannan shine sakayyar waɗanda suka yi haƙuri. Allah yake cewa waɗanda suka yi haƙuri, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Shine sai na Umar yake cewa ma dalla da dabtu da kayan ƙari, ga nan ar-rahma a hannun dama, sannan kuma ga jinƙai a hannun hagu, sannan a tsakiya kuma Allah ya ce wa ulaika humul muhtaduna, su ne shiryayyu. Ba wanda yake samun wannan sai ainihin mai haƙuri. Da haka mumini idan ya haƙuri, yana aikata aiki na ƙwarai, yana yau Allah biyayya, ya bar saban Allah, to zai samu sakamako a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dama haƙuri, abin da ake cewa haƙuri, hafsun nafsi, ka tsare zuciyarka. Kana ji, kana gani, kana son abu, amma sai ka hana zuciyarka. Kamar yanzu mai azumi, da haka ake ganin cewa azumi yana daga cikin ainihin waɗansu ayoyi da aka yi faɗa, aka ce sallah, sai aka ce aka faɗi ainihin asabu, ana ganin haƙuri kenan. Saboda ka azumi, saboda azumi kana ji, kana gani, yunwa tana dukanka, ka shiga ga abinci za ka iya ɓoyewa, ba wanda zai gane ka sai Allah. Amma duk da wannan sai ka tsaya ka jure wannan yunwar da komi da komi, sai rana ta fada ka zo ka ci. Da haka Allah yake cewa kowace ibada da ake yi zai sa a ba da lada, amma kaga mai azumi, shi Allah shine zai sa kayyar da kansa, sai da ya ga cewa azumin kana yi domin sa ne. Mutane ba sa ganin ka, baka ci ba, baka sha ba, tun daga asuba har ya zuwa ainihin dare. Sai Allah yake cewa mi?
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك، من هو منها في شك. ورب من هو في أوكي. وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك. وربك على كل شيء حفيظ.
Na'am, walaqad sadaqa, sadaqa akwai kira'ar da zai ba ta ce bi tashdid wa qura bi tashdid, walaqad saddaqa. Akwai kuma wanda zai karanta bi takhfif, an gane ku? Wanda ya karanta da takhfif shine Kufawa da sauran ainihin qurra'u sun karanta walaqad sadaqa, sadaqa ima haddar da ne kenan, an gane kuma? Walaqad saddaqa Hafsi, in ka dawo Hafsi kuma shine yake cewa saddaqa, a wasu sai ce sadaqa. To hakika ainihin shaidan ya yi gaskiya a kansu inda yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ara'aita alladhi karramta alayya, yake cewa la in akartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Yake cewa ba ka ga wannan wanda ka fifita ni a kansa, Wai Allah ne, shedan ne fa yake nuna annabi Adam, yake cewa Allah, wannan da ka fifita ni akan shi, idan har ka jinkirta ni ila yawmin qiyamati, zuwa ranar tashin alkiyama, la ahtani kanna zuriyatahu, zan kama zuriyar su ga baki ɗaya in halakar da su sai yan kaɗan ga baki ɗaya. Kamar da ke ce a Araf, summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajid aktharahum shakirin. Zai zo ta gaban su, ta baya, ta kowane ɓangare shi dan zai zo. Domin me? Saboda dai wai ba za su sake komawa a gidan aljanna ba inda annabi Adam sallallahu alaihi wasallam Allah ya fito da shi. Shine nan sai waɗanda suka bi shaidan din suka butulcewa Allah, sai ce lalle kuwa Iblis ya yi gaskiya da yake cewa zai samu nasara ga 'ya'yan annabi Adam. Shine Allah yake faɗa a nan gudu kenan. Zannu, zaton da yake, fattaba'uhu, sai kasance mutane sun bi shi daga cikin 'ya'yan annabi Adam, illa fariqan minal mu'minin, sai dai kaɗan daga cikin ainihin mu'minai, wanda Allah ke cewa ma kana lahu alaihim min sultan. Su waɗannan mu'minai kamar ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina baka da hujja a kansu, baka da damar da zaka yabatar da bayina mukhlasina. Duk waɗanda suka kasance tsarkakakku ne masu ibada domin Allah, to shedan baya da wata hujjar da zai iya batar da su. Illa li na'lama man yu'minu bil akhirati, sai dai musan suwa ne wanda suka imani da ranar tashin alkiyama, mimman huwa minha fi shakk, da kuma waɗanda suke shakka dangane da tashin alkiyama. Wa rabbuka, dai Ubangijinka ya Rasulullah, shine ala kulli shay'in Hafiz, mai kiwo ne, mai kiwo ne a dukkanin komai. Shine Hasan al-Basri yake cewa lamma habata Allahu Adama min al-jannati wa ma'ahu Hawa, lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya sauko da annabi Adam zuwa ainihin duniyar nan da ummina Hawa, sai aka saukar da Iblis, shine habada Iblis farhan bima asaba minhuma, yana farin ciki da abin da ya samu annabi Adam da Hawa. Wa qala, sai kita idza asabtu min al-abwayn ma asabtu fa zurriyat ad'af wa ad'af. Yace idan har tarko na ya kama iyayen nan, an fito da su da gidan aljanna, ai mun ba da aula ƴaƴansu su kasance su ne suka fi rauni. Wa kana zalika zannan, shine zaton annabi ainihin Iblis da Allah yake cewa wa laqad saddaqa alaihim Iblis dhannahu fattaba'uhu illa fariqan min almu'minin. Fa qala inda zalika Iblis, sai shedan ya ce la ufariqu ibn Adam ma dama fihi ruhu, lalle ba zan rabu da dan Adam ba muddin dai raina tare da shi. Zan zo in riƙa tsoratar da shi, ina kullum ina sa masa guri, kullum ina yaudararsa, kullum idan yana tunanin zai tuba, in ai kai matashi ne, sai ka tsufa. Bai san cewa kuma matasa ma na mutuwa ba, amma shi ɗan yaudare shi, karka ce sai ka tuba, ka bari sai ka tara. Yanzu masu kidnapping ɗin nan da saura, wani sai tara miliyoyin kuɗi, amma shi ɗan ya riƙa nuna masa ka bari sai ka zama miliyoniya sai ka bari. Wani kuma ya zo a ciki ake haɗawa da shi, ɗin fawa ne, yana tunanin sai ya samu kuɗi, shedan na yaudarar sai yana cewa ka ci gaba, ka ci gaba. To Allah yake cewa wa izzati la ahjibu anhu taubata ma lam yughargar bil maut. Shi kuma Allah saboda yana son bayansa ya ce wallahi ina rantsuwa da izzata da buwayata, zai sanya shi ainihin a shamaki cewa da bayinsa, zai sanya tuba ga bayansa muddin dai mutum bai kai gargarwa ba. Allah zai baka dama kenan ya baka lokaci kana saba masa, kana tuba har kafin dai mala'ikan mutuwa ya zo lokacin zare ranka. Sannan kuma wala yad'ini illa ajabtuhu, ba zai roƙe ni ba face sai na karɓa masa. Duk lokacin da ka ɗaga hannu ka ce Allah ya biya maka buƙata, to Allah subhanahu ta'ala zai biya maka buƙata akan wannan. Amma idan kai sake har sai da mala'ikan mutuwa ya zo ya same ka baka tuba ba, to Allah ba zai karɓi wannan tuban ba. Tun Allah ce walaysat tawbatu lilladhina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an tunahum kuffar ulaika atanna lahum azaban alima. Tuba ba ta zama karɓaɓɓiya ba ga waɗanda suke ta tafka ta'asa, suna takulo sama da kara, sai mutuwa ta zo musu gab, ga mala'ikan mutuwa ya zo musu, sai ce inni tubtu al'ana, yanzu na tuba. Allah ba zai karɓi wannan tuban ba, domin irin wannan tuban da zaka yi Fir'auna yayi, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu, ko lokacin da ruwa ya Fir'auna ya gintaro na taro, sai su yayi imani da Allah da bani Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimina, ina daga Cikin musulmi Allah bai karɓi tuban Fir'auna ba. To don haka duk wanda ya zo mala'ikan mutuwa zai zare ransa ko ya mutu akan kafirci, Allah ba zai karɓi tubansa ba. Sai Allah ya ce ni:
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Na'am. Allah yake cewa qul allazina za'amtu, ka kira waɗannan, wato qul ku kira waɗanda allazina za'amtu min dunillahi, kamar Allah yana ce ma qul ya Muhammad, ka faɗa wa kafirai su kira waɗannan gumakan da suke bautata musu, suna tunanin cewa za su tseratar da su, za su kusantar da su zuwa ga Allah. Duk idan ka taba su, me yasa kuke bauta ma waɗannan? Sai ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ba komai yasa muke bautata musu ba sai dai domin su kusantar da mu zuwa ga Allah. To sai ranar tashin alkiyama sai Allah ya ce wa kafirai, ku kira waɗanda kuke bautata musu wanda ba Allah ba, wanda kuma ba za su yi amfani da ku komi ba a nan duniya, ba su amfani da ku komi ba, haka lahira ma ba za su iya tsinana muku komi ba. La yamlikuna misqala zarratin, daidai da ƙwayar zarra na alkhairi ko na sharri ba su iya mallaka ba. Fi samawati, a cikin sammai, Lata da Uzza bai da kulon da ya ba Allah wajen gina sama, haka a ƙasa ba da filan da ya ba Allah wajen ainihin gina ƙasa. Lata da Uzza ko Manata, dukkanin allolin su gabaki ɗaya ba wanda yake da tarayya da Allah subhanahu ta'ala a cikin sama ko a ƙasa. Wa ma lahum fihi ma min shirk, kenan ba su da, kamar ka ce sama wani kamfani ne na Allah, to waɗannan gumakan ba su da hannun jari a sama, waɗannan gumakan ba su da hannun jari a ƙasa. Wa ma lahum minhum min zahir, kun daga cikin allolin nan ba wanda yake taimakawa Allah a wajen samar da wani abu, kashewa ko raya, arzitawa ko talautawa, saukar da ruwa ko fitar da tsirrai, ba ɗaya wanda yake wannan gabaki ɗaya. Sai Allah ya ce mi?
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Waɗannan dai waɗanda suke cewa wai gumaka za su cece su, to gumaka ba za su iya cece su da komi ba, su ma za su shiga wuta, domin Allah zai ce innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ku da abin da kuke bautatawa na gumaka za a tarkata su ga baki ɗaya, a zuba su, a watsa su cikin wutar jahannama. Dama Allah ce wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara fatulqa fi jahannama maluman madhura. Wallahi kar ka yadda ka sanya wa Allah kishiya, ka mutu kana bauta ma wani ba Allah ba, ka mutu kana shirka, to Allah ya ce za a tattara ku, fatulqa, ayi wurgi da kai, fi jahannama, a cikin wutar jahannama, sai ka zama abun zargi, kana ainihin kunyatacce a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. To sai Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu, wato ceto, wala tanfa'u shafa'atu indahu, ceton mai ceto in ma zai yi bai da amfani a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan allolin da kuke tunanin cewa za su yi ceto, duk wanda kake tunanin zai ceto, in zai yi sai illa bi iznillah, sai da izinin Allah, kamar da ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznillah. To ba wanda ya zai iya ceto, da wanda za a ceta da wanda zai ceton, kowane sai Allah ya masa izini. Kai da za ka yi ceto sai Allah ya ce ka yi ceto, wanda za a yi wa ceto shi ma sai an ce a cece shi. Kaga illa liman azina la, sai wanda aka ba shi dama, aka masa izini ya ceto din, in ma yana daga cikin masu ceto din kenan. Kaga hatta idza fuzi'a an qulubihim, lokacin da tsoro ya fita daga cikin ainihin zukatansu, sai su ce ƙalu, sai su ce wa sashen su ma za ƙala rabbukum, menene Ubangijinku ya ce dangane da haka? Qalu al, sai su ce Allah ya faɗi gaskiya, ya ba da izini a yi ceto. Wannan abin da ya shafi kiyama kenan. Wa huwa al, Allah shine maɗaukaki dangane da halittunsa, domin shine al-khaliqu. Duk wani abin da ba Allah ba al-alim ne, al-makhluq, Allah ya halicce shi kenan, domin shi ya halicci komai da komai. Al-kabir, Allah subhanahu ta'ala shine mai girma. To dangane da ceto, akwai ceto da Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da shi a cikin Alƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk nasin da zai zo yana kore cewa ba ceto, fa ma tanfa'u shafa'atu shafi'in. Duk wannan ana magana cewa kan kafirai kenan. Amma muminai, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama zai yi ceto, kamar yadda hadisin mai kiran sallah, idan ladan ya kira sallah, ka zo kai addu'an nan ta bayan kiran sallah, kuma ka roƙar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maqamul Mahmud, an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halat lahu shafa'ati, ceto na ya tabbata a gare shi. Qur'ani zai yi ceto, Ramadana zai yi ceto, wato azumin watan Ramadana zai yi ceto. Domin Alqur'ani idan mutum ya zo ya aikata laifi na shiga wuta, Allah gashi zai bashi takaddunsa na tafiya wuta, sai Qur'ani ya zo ya ce Allah, wannan face ya yi laifin zuwa wuta. Sai Qur'ani ya ce Allah, wannan na hana shi bacci, mutane na bacci, na hana shi bacci, yana karatu na, yana karatu na. Sai Allah ce to na baka Qur'ani ka cece shi. Allah ka samu daga cikin masu ce wanda Qur'ani zai ceta. Shikenan sai a ɗauka a tafi. Ya ce to shikenan, kama guri ka zauna. Sai ka kama layi, wanda ke da izu ɗaya ya fara hawa ɗaya ɗaya ɗaya, iya gwargwadon izu ɗin da ya haddace matsayinsa, sai ya je gidan aljanna. Mai izu 2 haka, mai izu 3 haka, mai izu 15 haka, mai 30 haka, har a zo masu laushi ma za a yi musu. Kar mu ji cewa a'a wai sai wanda ya haddace Alƙur'ani. In ma ka yi laushi, mu ma masu laushi insha Allah ba matsala. An gane ku? Masu 60, masu digirgirin abin da digirgirin Alƙur'ani su ma haka za a ce waɗannan suna tare da ainihin mala'ika kiramin barara safara, wanda kuma yake karantawa yana ja, ana karantawa ana ƙu, yana ƙa ƙu, da ƙyar zai gano ƙu ne, shi ma za a ba shi lada biyu. Ina fata an gane. Ga ladan ta'atta'i da yake lokacin da yake karatu, kuma ga juriya da yayi bai bari ba, shi ma Allah zai sa Qur'ani ya cece shi. Sannan kuma ga Ramadana, ashe akwai ceto ga wannan. Kuma idan ɗanka ya haddace Alƙur'ani, akwai ɓangaren uwa wanda za a ware dangin uwa wanda za a cece su, akwai dangin uba wanda za a cece su. An gane ko? Kowane ɓangare akwai wanda za a cece su. Ma'aifa da za a samu suhula ta kamfi na zinari. To kama zannuka da wanda ya haddace Alƙur'ani, ji Imamu Shafi'i. Da haka a yi ƙoƙari mutum ya kasance yana da alaƙa da Alƙur'ani, ko dai ta karanta shi ko da yaushe, ko da baka haddace shi ba, insha Allah Qur'ani zai kasance ya maka ceto ranar gobe kiyama. To wannan wanda suka kasance mu'minai ijma'an ne akwai ceto wannan. Amma wannan ce wala yashfa'una illa liman irtada, kaga ba za su samu ceto ba sai wanda ba za su yi ceto ba sai wanda aka masa aka ba shi dama. Kaga wannan aya ta tabbatar da cewa ne akwai ceto kenan. Mun gane ko? Wala yarda li ibadihi kufr, shi kuma Allah bai amince wa bayan sa kafirci ba. Duk wanda ya zama kafiri gaban Allah, to ba wanda zai cece shi kenan, ba zubawa aljihu kenan. An gane ko? Sai wanda Allah subhanahu ta'ala ya masa izini. Allah ta'ala yake ce fa malana min shafi'in. Kafirai idan suka zo suka uwar ba zai ce to shikenan, yanzu ba mu da wanda zai cece mu, ba mu da wanda zai ainihin tseratar da mu daga wannan, ba za su samu wannan ba. Fa ma tanfa'um shafa'atu shafi'in, ceton masu ceto ba zai amfane su ba, saboda ba su yi imani ba a nan zuwa ainihin ranar tashi alkiyama. Kuma ba su da waɗannan ayoyi suna tabbatar da ceto ga mu'minai, suna kore ceto kuma ga kafirai. Sannan kuma dangane da ceto bidunin izini, mutum ya ce zai ceto, kamar akwai wanda ake cewa wai za a ebi mutum 70,000 ba tare da sanin Allah ba, sannan a sake iban 70,000, sai can Allah sai ga wuri yana ragewa, yana rage, sai ce ai shehuwa ne ya ɗauki mutanensa Allah. Sai Allah ya kalle shi, to kun bayan da zai kaga wannan yaudara ce wallahi. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ko baka kawo bakara ba, wannan ana koya maka ita tun kana yaro saboda tsari. To Allah ce wane ne zai yi ceton indahu a wajen Allah ranar gobe kiyama? Kaga illa bi iznihi, sai da izinin Allah subhanahu wataala. Haka wa kam min malakin fi samawati da yake ta la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha wa yarda. Kaga sai bayan Allah ya ba da izini. Dan haka wannan yana kore ceto na kafirai da kuma waɗanda suke cewa za a yi musu ceto ba tare da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da haka ceto ne na kafirai, wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah, zaka suna cewa waɗannan gumaka da muke bautata musu su ne za su cece mu a wajen Allah ranar gobe kiyama. Sai Allah ce kula tunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi, shin za ku bai wa Allah labarin abin da yake cikin sammai Wanda Allah bai sani ba? Akwai abin da Allah bai sani ba a sama? Babu. Akwai abin da Allah bai sani a ƙasa ba? Babu. Da haka subhanahu, tsarki ya tabbatar wa Allah, ta'ala amma yushrikuna. Allah ya ɗaukaka ma daga abin da ainihin suke haɗa shi da shi na gumaka. Da haka sai Allah ya ce me?
قل من يرزق
Karasa wannan ayan da ku. To dangane da ainihin hatta idza fuzi'a an qulubihim, akwai hadisi da Imamu Bukhari da Imam Muslim ya kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sayyidu walad Adam, shine shugaban ƴaƴan annabi Adam gabaki ɗaya. Sannan kuma wa akbaru shafi'u inda Allah, kaga shine mafi girman mai ceto a wajen Allah. Kaga da aka zaka ce maka wa akbaru shine mafi girman mai ceto, ashe akwai masu girma, shi mafi girma ne kenan. To akwai Qur'ani, akwai Ramadana. Annahu hina yaqumu al-maqam al-mahmud, lokacin da idan kiyama ta tashi za a ɗunguma a zo wajen annabi Adam alaihi salam, lokacin rana tsakanin ka bai wuce da kai da ita bai wuce ɗani ɗaya ba, sai mutane su tafi wajen annabi Adam alaihi salam cewa kai ne Abul Bashir, kai ne baban mutane. Sai ce a'a, ni na ci bishiyar da Ubangiji ya hane ni, ya ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Da haka ban san abin da zai faru ba, ni ma ta kaina nake, ta kaina nake, izhabu ila ghairi, ku tafi wajen wani wanda ba ni ba, amma ina hada ku ku je wajen annabi Nuhu alaihi salam. A je wajen annabi Nuhu, kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. To yana jin tsoron abin da ya faru, an halakar da mutane ruwan dufa na fada rabbahu anni maghlubun fantasar fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir. To wannan addu'an da yayi yake ci ma tsoro cewa ranar gobe kiyama kar Allah ya tambaye shi, sai a ce a wajen Ibrahim. Da aka je wajen sayyidina Ibrahim, shi ma ya ce ran da ya zo Misra, sarkin Misra wani azzalimi, in aka zo da mace mai kyau zai karɓe shi, kuma ya zo ya ce Saratu yar uwarsa ce ba matarsa ba, don gudun kar a karɓe masa. Da aka tafi da ita, Allah ya mai da gadin Misra ga baki ɗaya ya zama gida su, duk inda za a shiga, duk kwanan da za a shiga da Saratu, Annabi Ibrahim yana gani, saboda a tsarewa Annabi Ibrahim mutuncinsa. Wata kaza ma Ibrahim khalila. Da aka je wannan mutum ya yi ƙoƙarin miƙa hannunsa zuwa ga Saratu, sai hannun ya shanye. Ya ce ta za ku kama matsafiya? Ta ce ba mai tsafi ba ce, Allah da kake ƙoƙarin sabawa shine ya kama hannunka. Ya ce to ku janye ta a gefe. Hannunsa ya koma lafiya galau. Da ƙarshe ya ɗauki Hajaru ya ba ainihin Saratu. Saratu ta tafi ta ba sayyidina Ibrahim ainihin Hajar, ya yi sadakar ita, ta haifi annabi Ismail. Ita kuma bayan shekara 95 mala'iku suka zo suka mata bishara da suka ce za su je su halakar da mutanen birnin Sodom, mutanen annabi Lutu. Shine sai ta yi dariya, fa dhahikat wa basharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. Kaga take cewa qalat ya wailata a wata qira'a, qalat ya wailati a wata qira'a. An gane ko? Alidu, wata ce alidu, a alidu, wani ce a alidu, wani ce alidu, wa hadha ba'ali shaykan inna hadha la shay'un ajib. Yanzu tsofai da tsofai da ni ina muna zuban zuba, muna zaman zuba ruwa a buta, a ce na haihu, ce ƙwarai, a ta'jibina min amrillah. Da ƙarshe ne ta haifi Ishaqa, shi Ishaqa ya haifi Yaqub. To da ƙarshe annabi Ibrahima ya ce a je wajen Musa, Musa ya ce a wajen Isa, Isa ya ce ku je wajen sahibul Mahmud, mai maqamul Mahmud, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama. Idan aka zo wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ana laha, ana laha, mai girma dan mai girma kenan, sallallahu alaihi wa sallama. Shine idan ya tafi ya ce fa asjudu lillahi, sai ya sujida ga Allah subhanahu wa ta'ala, fa da'uni ma sha Allah an yad'ani. A lokacin za a ce annabi daga kanka, yau ba ranar sujida ba ce, ka roƙa an baka. Sai Allah ya jero ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kirari wanda bai taɓa yin sa ba a duniya. Ya yi shugaban zati, sai Ubangiji ya tambaya menene kake da buƙata, sai ce yana son a yi ceto da kowa da kowa. Akwai ainihin shafa'atul uzma, shafa'atul kubra mai girma, wanda dan wuta ya samu dama ma a ce ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Wannan ta dalilin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe sai a bashi dama da shi da al'ummansa da kowa da kowa su shiga aljanna. Iban farko kenan. Allahumma ja'alna min iban farko ko Allah ka sa mu cikin iban farko kenan. Daga nan kuma sai waɗanda za su je su dan zaman jaru a wuta, Allah ya tsare mana yan zaman jaru. An gane ko? To shine sai a buɗe manzo sallallahu alaihi wasallam Ya ƙofa ya ga Allah subhanahu ta'ala, ya roki abin da zai roƙa. A ce irfa arasaka, ka daga kanka. In ka daga ka roƙa ana jin ka, in ka nema za a baka ceto. Daga nan hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu ma za qala rabbukum, qalu al-haq. Shine wannan hadha maqamur rafi'il azma kenan, matsayi mai girma. Wa huwa annahu ta'ala idza takallama bil wahyi sami'a ahli samawati. Sannan kuma akwai ruwayar da cewa Allah subhanahu ta'ala idan zai saukar da wahayi, sai mala'ikun da suke sama sai su ji muryar Ubangiji, kwarjinin Ubangiji sai ya kama su, tsawa kawai sai ta sa su mutu gabaki ɗaya a lokacin idan suka faɗi saboda kwarjinin Ubangiji. To daga nan ba wanda zai fara tashi sai mala'ika Jibril. To lokacin da mala'ika Jibril ya tashi, sai mala'iku su ce hatta idza fuzi'a an qulubihim, lokacin da ainihin tsoro ya fita daga zukatansu suka farka, sai su ce wa mala'ika Jibril, menene Ubangiji ya ce? Sai ce qala al, Ubangiji ya faɗi gaskiya kenan. Wannan shine kaga akwai wannan hatta idza fuzi'a za ta zo a kiyama, kuma ta kasance a sama kenan. Fa idza kana kadhalika yus'al ba'dhum ba'da, sai su tambayi junansu, ma za qala rabbukum, me ubangijin ku ya ce? Sai mala'ikun da suke al'arshi sai su ba da labari. To a lokacin kuma akwai aljannu masu satar ji daga sama su kawo, ya sasrikuna sama, masu satan ji daga sama sai su kawo mu bokaye, sai su faɗi magana guda ɗaya, su kun bokaye sai su ƙara ƙarya guda 100, sai a ce masu kuɗi za su mutu, sarakuna za su mutu. Ba ran da ake ganin mutuwan talaka, domin me zai bayar? Ka gani, shikenan. Amma masu kuɗi sai a ce to ka yanka rago, ka yanka sa, ka yanka raƙumi, ba za ka mutu ba. A wannan kullum abin da ake gani mutuwa ainihin masu kuɗi. Hadisai dai da ainihin sai Ibn Kasir da suka kawo akan haka na daga yake ta haddasna Nu'aym bin Hammad, حدثنا الوليد وهو ابن مسلم عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر عن عبد الله بن ابي زكريا عن رجاء بن نواس بن سمعان ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allah an yuha bi amrihi, idan Allah ya tashi zai wahayi da wani ainihin wahayinsa da umarninsa, takallama fa idza takallama akazat samawati minhu, sai sama ainihin kwarjinin Ubangiji ya kama ta, mala'iku sai su ce lafiya. Daga nan fa sai wa karru lillahi sujada, su faɗi su some suna masu sujada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Farkon wanda zai daga kansa shine mala'ika Jibril. Wa yukallimuhu Allah, sai Allah ya masa magana ta wahayi bima arada, da abin da Allah yake so. Fa yamda bihi Jibril al mala'ika, sai mala'ika Jibril ya wuce sahun mala'iku. Kullama marra sama, duk lokacin da ya wuce sama daga cikin samai, salahul mala'ikatu ha, sai mala'ikun wannan sama sai su tambaye shi ma za qala rabbuna, me ya Ubangijinmu ya faɗa ya Jibril? Fa yaqulu qala al, sai ya faɗi gaskiya ne, ba sai ya faɗa musu abin da Allah ya ce ba. Wa huwa al-aliyyul kabir. Fa yaquluna kulluhum, su ma sai su faɗi irin abin da Jibril ya faɗa. Fa yantahi Jibril, sai Jibril ya kai ƙarshen bil wahayi inda aka aike shi, tunda an ce mutsa'in sama amin, shi mala'ika Jibril ana masa biyayya a sama, sannan kuma amin ne, amintacce ne dangane da wahayi. Ibn Jarir at-Tabari, shugaban masu tafsirin duk duniya a wancan karni na bakwai kenan, ya ruwaito daga Ibn Khuzaima, daga Zakariya ibn Habban al-Misri an Nu'aym ibn Hammad. Shi Imamu Hammad shine ainihin malamin Imamu Bukhari kenan. Ina fata an gane, Allah sa mu dace. Na'am, to me Allah ya ce?
قل من يرزقكم من السماء، قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Yau ko azumin bai malam ramato shida ta kusa ko? To masha Allah. Allah ce kul, ka ce da su ya Rasulullah, man yarzuqukum minas samawati wal ard, da zaka tambaye su cewa wai wane ne yake arzuta ku daga sama, ruwan sama ne, dutse da Allah, karahuna da Allah yake sauka, duk wani abin da dai Allah yake saukar daga sama, idan ka tambaye su wane ne yake arzuta su, sannan kuma wa ke arzuta su, wal ardi, a ƙasa, fitar da ainihin tsirrai ga baki ɗaya. Kul, ka ce da su, za su ce in ma ba su ce maka koi ba, ka ce Allahu, Allah ne ya ce. Wa inna Mu da ku, mu au iyyakum, ko ku, la ala hudan, za a gane su wane ne suke kan shirya, au fi dalalin mubin, ko kuma suke ainihin cikin bata mabayyani. Sai a wata aya ce kul man yarzuqu minas sama'i wal ardi, ka tambaye su wane ne ya mallaki arziki a sama ko a ƙasa. Amman yamliku, ko wane ne ya mallaki as-sam'a, jin ka kai da kafiri da aka ce ka imani kake, wane ya sa maka jin? Wane ne ya sa maka ainihin gani? Wa man yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy, wane ne yake fitar da ainihin mai rai daga matacce ko kuma matacce daga mai rai, ya fitar da kwai daga kaza, ya fitar da kaza dan tsako daga kwai? Wake yin haka? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yudabbir al-amr, wani ne ke canza al'amari? Ana zafi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo sanyi, ana sanyi a kawo zafi, ana damuna a kawo rani. Wane ne ke haka? In ba su ce Allah ba ne, faqul afala tattaqun. Allah ce fa sayaquluna Allah, dukkanin su za su ce Allah ne, din sun san duk gumakan su gabaki ɗaya ba gunkin da ke ruwa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Da ƙarshe za su ce Allah ne. Dan sai ka ce da su faqul afala tattaquna, to ba za ku ji tsoron Allah ba? Allah da ke saukar muku da ruwa daga sama, ya gina muku sama, ya gina muku ƙasa, to fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ka karanta wannan?
قل لا تسألون.
Qul la
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Kul ka ce da su la tus'aluna amma ajramna. Ku sani fa la tus'aluna, ranar gobe kiyama ku kafirai ba za a tambaye ku ba abin da muka gudanar, aikin mu da muka yi ba za a tambaye ku ba. Wala nus'al amma ta'malun, su kuma musulmi abin da suka yi ba za a tambaye ku ba ku kafirai. Kaga shi a nan wurin kamar yadda Allah ke cewa ainihin faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ƙarshen lakum dinukum waliya din kenan. Kaga kul kullun ya'malu ala shakilati, kowa ya je aika. Amma wannan abin da Allah ya bar tahdidi ne, razanarwa ne, ba yana nufin ba ya ba da lasisi mai kafirci ya je ya kafirci, tunda duk ƙarshe zaka iya ce faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, sai ce inna atadna. Kaga da ya zo suratul insani ma da yake cewa in ma ka zo da ƙarshe sai ya nuna cewa in ka hakan dai akwai an yi tanadin azaba kenan. Kaga nan ranar zararwa ne, kamar yaro ya maka abin da ba daidai ba sai ce saki in gani. Kaga ba kana nufin ya sake yi ba kenan, kaga kana tsoratar da shi ne kenan. To kaga wannan Allah yana razanar da su kenan, ba wai umarni ake ba su ba. Wa ma kana lahu yu'azibahum wa anta fihim. Wannan kuma lokacin da wani ainihin kafiri yake cewa, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah zai musu azaba, sai wani ya daga hannu ya ce zan yi addu'a. Wa idh qala allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. In kana hadha huwa, kace in gaskiya ne ma muna, wai in gaskiya ne to Allah ka shirye da ni ya kamata ya fara. Wa in kana hadha huwa al-haqq min indika, to in qur'anin nan gaskiya ne daga gare ka Allah, to fa amtir alaina hijaratan, ka aiko mana bala'i na duwatsu daga sama. Idan saman ta gagar Allah, a wutina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi ta kowace kwana. Sai Allah ce ma kana la yu'azibu wa anta fihim, Allah ba zai azabtar da su ba kana cikin su ya Rasulullah, amma su bari ka fita ka gani kenan. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yana fita da suka fitar da su gabaki ɗaya, shikenan ba su zauna ba sai dan kadan aka zo aka yi yaƙin Badar, aka kashe mutum 70. Aka yi yaƙin Badar, aka kama mutane 70 a matsayin fursunonin yaki. Kaga shi zaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mutanen Makka ya zama kariya a gare su. Istighfarin da suke yi ya zama kariya a gare su, da akwai masu istighfari. Ma kana lahu mu'azibuhum wa anta fihim, Allah ba zai azabtar da su ba kana cikin su. Ma kana lahu mu'azibuhum wa hum yastaghfiruna. Nan wa hum yastaghfiruna ana kaddara shi ba su kafiran ba ne suke istighfari, akwai masu istighfari a cikin su kenan. Duk lokacin da musulmi suka fita ga baki ɗaya, manzo Allah ya fita, to shikenan Allah zai azabtar da su kuwa. To saboda kuma an aje wa manzo Allah Makka, ba a halakar da garin Makka ba, saboda ainihin Ka'aba tana daga ciki. Manzo Allah lokacin da zai fito ya kalli Ka'aba yake cewa ba dan mutanen ki ba Makka sun fitar da ni, wallahi ba zan fita daga wannan gari ba, domin mafi soyuwan gari a gare ni a duniya shine garin Makka. Sai Allah ce innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad.
Lalle Allah da ya wajabta maka alqur'ani, yayi wahayin alqur'ani zuwa gare ka ya Rasulullah, zai dawo da kai zuwa mahaifanka. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya fita dare, ya bi dare, ya yi hijira, ya je sai da ya kwana 3 a cikin dutse don saboda ɓadda sawu. Daga ƙarshe gashi ya dawo Makka, kowa ya shiga ƙarƙashinsa gabaki ɗaya. Yana ce mutane Makka, ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum, menene kuke zato zai muku gabaki ɗaya? Sai ce alkhairi dan alkhairi, dan mai girma, dan mai girma. Sai ce izhabu fa antum talaqa, ku je dukkan ku gabaki ɗaya kun zama yaya gabaki ɗaya. Abu Sufyan yana can ƙarƙashin gado, sai aka ce wanda ya shiga gidansa ya tsira. Sai fito yana kawai girgiza kan haka, ba shi ba ma, wanda ya shiga gidansa ya tsira. Kawai sai suna gyara kafada cewa shi ma ya abin nan kenan. Aka ce wanda ya zo Ka'aba ya tsaya jikin Ka'aba shi ma ya tsira. Dukan suka zo, wanda bai da gidan da zai shiga ya zo Ka'aba, suka tsaya ga baki ɗaya saboda alkhairin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah yake cewa mi?
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم.
To yana ga wannan wani sabon karatu ne, fa kullum nan sai mun abin nan da su. Ina ga sai mu tsaya nan ko abin da makaranta zan daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan sa, wannan kai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafara. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa.
A yi addu'a a kan wa'yancan mutane. An ce jiya ko shekaran jiya an yi jana'izan mutane wani inda suka fada sai da suka kashe mutum 50, aka yi jana'izansu da safe. To muna roƙon Allah, wa'yannan mutane in masu shiriwa ne Allah ya shirya da su, in ba masu shiriwa ba ne ya Allah kai mana maganinsu, Allah ka isar mana a kansu. Yadda suka nuna sun fi ƙarfin mu, Allah ka nuna musu kafi ƙarfin su, Allah kai mana maganin su. Misalati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa salli ala Ibrahim. Muna roƙon ƴan uwa mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi. Allah ya mu lafiya, yayi mana maganin waɗannan miyagun. Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Dukkan masu taimakawa, Ubangiji, abin da ake fitarwa don wannan aiki na addini, Ubangiji Allah ka nunnunka ladan, ka sa albarka ciki. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.